Mun yi nasara lokacin da muka kama wani ayarin 'yan damfara waɗanda suka shahara a damfarar mutane, musamman 'yan uwanmu mata da suke a gida. Sun shahara a wurin buga waya, su kira mutum a waya su ce su aljanu ne. Sun iya magana aljani, kuma za su yi mana a nan don mu ji yadda suke yin amfani da wannan dama suke damfarar mutane. Sun damfari wata baiwa Allah, Hajiya Jamila, kuma suka karɓi kuɗi wuri na guga wuri har naira 247,000 a hannunta, wanda ta ringa tura musu. Sun ce ta je bayan gari, ita tana zaune a garin Yar Gamji da ke ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Su ko su ukun nan dukansu mutane ne waɗanda suke zaune a jihar Kano. Akwai Usman Adamu, ɗan shekara 40, ɗan unguwar Tudun Bojuwa, Kurna Asabe, Kano. Akwai Abba Ibrahim, ɗan shekara 38, ɗan ƙauyen Bankaura ne a jihar Kano. Abdurra'uf Ilyasu, ɗan shekara 39, wanda yake zaune a unguwar Sharifai da ke cikin birnin Kano. Suna hannu, ba sa musu, za su yi muku bayani yadda suke amfani da muryar aljanu suna damfarar bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba, suna karɓe musu kuɗi. Rundunar har ila yau ta yi nasara lokacin da ta kai wani sumame sabida wani labarin sirri da ta samu a ƙaramar hukumar Mai Aduwa, a ƙauyen Kwangwalam, a wani wuri inda aka ɓoye wasu mutane su 30 waɗanda za a yi safarar su zuwa Jamhuriyar Nijar, daga nan a wuce da su Libya, a ɗora su a kan jiragen ruwa, idan sun yi nasara su yi a cikin Tarayyar Turai. Waɗannan mutum 30 ga su a hannu, an kamo su ko kuma an ceci ransu ranar 16 ga watan Maris na shekarar nan da muke ciki ta 2021. Da misalin ƙarfe 10:30 na dare, Allah ya ba mu nasara muka kai wannan sumaman, kuma waɗannan mutane aka kuɓutar da su. Ga su kamar yadda kuke ganin su a zaune. Akwai Ibrahim Adeboye, ɗan shekara 41, Isa Ibrahim, ɗan shekara 27, da sauransu, su 30 ne. Sannan mun yi nasara mun kama wani babban dila wanda ya shahara yana sai da tabar wiwi, kuma an same shi da ID card na boge guda biyu da uniform na camouflage na soja, kamar yadda kuke gani. Waɗannan kaya da waɗannan, wannan da kuke gani tabar wiwi ce aka kulle ta aka da sellotape. An samu guda 10 a hannunsa. Duru ma mun kamo shi, gashi suna tare. Har ila yau, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar ƙwato wata mota da barayi suka sato, wata Honda Academy wacce take ruwan toka mai lamba FST 583 CK. Lokacin da 'yan sanda waɗanda suka shahara a yaƙi da sata da garkuwa da mutane suke gudanar da sintiri a cikin birnin Katsina, sun tsaye da wannan mota ta ki tsayawa. Suka bi ta a baya daidai nan wajen Haji Camp, waɗannan ɓarayi suka yadda wannan mota suka ruga suka bata a wurin. Kuma da muka gudanar da bincike, an sami takardun mota da kuma plate plate number guda biyu na wasu motoci guda biyu, MLF 366 AA da wata AL 414 GS ko Zamfara kenan, Gusau. An samu waɗannan plate number guda biyu da takardun mota a ciki. Idan mai wannan mota ya ji, ya zo hedikwatar 'yan sanda domin ya karɓi motarsa. Zan kai ku nuna muku motar domin a nuna wa masu kallo. Wannan su ne kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sanda.